Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. A yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wato viral factory video. Wato viral factory video wasu bidiyoyi ne wanda ake amfani da su musamman ga waɗanda suke wato YouTube ko kuma Facebook ko TikTok. Wato irin wannan bidiyon idan kana yin su kana ɗora a shafukan ka na sada zumunta kamar irin YouTube, Facebook da sauransu, to abu ne da suke kawo wato mabiya ko mu ce followers sosai da sosai, domin ana samun viewers daga ƙasashen wato Turawa ko ƙasashen waje. So bari nuna muku irin wato niche ɗin wanda na san mutane da yawa suna ganin irin niche ɗin kuma suna so su irin sa, amma kuma ba san ya za su yi ba. To wannan bidiyon ku za ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku haɗa irin wannan bidiyon ba tare da kun biya kuɗi an koya muku ba. Da farko dai wannan da kuke gani shine irin channel ɗin. Idan muka duba wannan channel ɗin, za ku ga dududu bata jima wato da buɗewa ba. Idan muka duba, kun ga a December 2025 aka buɗe ta, 3 December, amma kun ga ta haɗa wato followers kimanin 118,000, sannan akwai bidiyoyi guda 138 a cikinta. Wanda idan muka shigo cikin nan za mu ga irin waɗannan bidiyon. To shine zan nuna muku yadda ake haɗa wato irin waɗannan bidiyo kamar yadda kuke ga. Saboda haka za a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi. Yanzu bari mu buɗe wasu daga cikin bidiyoyin, ko kuma idan muka shiga wannan popular ɗin za mu ga bidiyoyin su, irin miliyon da miliyon viewers da suke samu. Kun ga wannan cikin wata 2 ya samu viewers kimanin wajen miliyan 20. Wannan wata ɗaya ya samu viewers wajen miliyan 7 da wani abin. Ga wani ma, ga wani ma, haka dai duka dai ga su nan, bidiyoyi ne da suke samun wato miliyoyin makallata. Da haka idan muka buɗa shi, bari ku ga irin yadda yake. Gashi nan, kamar dai misali a ce yadda ake samar da wani abin, ake sarrafa wani abin a samar da wani abin. To irin wannan bidiyon za ku kamar da gaske, to ba da gaske ba ne, AI ne ake shirya shi. Kuma idan kuka tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wato AI ku samar da irin wannan bidiyon ko ma fiye da shi. Saboda haka yanzu mu fara. Farko za ku fara shiga Google Play Store ku ɗauko application na ChatGPT. Idan kuma already kuna da shi, to shi kenan. Sai abu na gaba shine prompt ɗin. Yanda ku samu prompt ɗin shine ku shiga browser ku, wato sai ku shiga Google, sai ku rubuta wannan sunan shafin AI Prompting Store. Gashi aipromptingstore.com, sai ku rubuta. Da zarar ku rubuta zai fito muku, za ku gan shi a farko, aipromptingstore.com, sai ku danna shi. Da zarar kun danna zai kai ku cikin shafin. Idan ya kai ku, sai ku shiga wato wannan wanda aka rubuta "How to create viral factory video master prompt". To wannan shine wato prompt din. Don haka gashi nan kuma sannan akwai bayani na yadda ake yin sama, yadda ake yin abin a ciki, amma kuma da Turanci ne. Saboda haka mu yanzu za mu shigo domin mu ɗauki prompt ɗin, sai mu je mu nuna muku yadda za ku yi wato wannan aikin. Prompt ɗin guda biyu ne. Wannan shine prompt na farko, gashi nan, idan ka za ka karanta ma za ka gani. Sannan akwai prompt na biyu, gashi nan shi ma akwai prompt guda uku ne ma. Ga prompt na uku, shi ma za ka yi amfani da shi. Wanda wannan prompt na farko amfaninsa shine shi za ka ba ChatGPT, shi zai tsara maka ya rubuto maka wato adadin ire-iren waɗannan title ko mu ce topic na shi wannan wato niche ɗin kenan, na wannan factory ɗin da ake yi kenan. Misali kana so ya baka ne akan wata ma'aikata ko kuma yadda ake samar da, misali kamar bidiyon da nuna muku, kamar yadda ake samar da bishiyar ayaba ake sarrafa ta zuwa wani abin. Wanda a waɗannan hotuna ma za ku ga gashi nan, ga nan yadda ake sarrafa bishiyar ayaba ce nan ake sarrafa ta zuwa wani abin daban. Nan kuma yadda ake sarrafa wani abin ne ake mayar da shi ko sabulu ne dai, gashi nan. To shi wannan prompt na farko shine zai baka wannan damar, wanda idan ka sa ChatGPT zai ma list na waɗannan, sai kuma sai ka zaɓi wanda kake so domin kai aikin. Saboda haka yanzu zan fara kwafar prompt na farko, gashi nan, sai ka taɓa kansa kamar haka, shikenan yayi kwafi. Bayan mun kwafo shi, yanzu za mu shigo, za mu zo mu zuba shi a note saboda akwai abin da za mu gyara a cikinsa. Yanzu gashi mun kwafo shi duka, wato prompt ɗin gaba ki ɗaya. To sai mu zo wato wannan prompt na farko, gashi nan, wannan da aka rubuta "give me", sai aka yi bracket aka sa x. To abin da za ka yi a nan, wannan wajen da aka sa x ɗin za ka cire ta, sai ka sa wato adadin da kake so ya baka topic ɗin. Misali za mu sa 10, idan guda 10 muke so. To sai mu copy daga nan kan give ɗin nan banda topic ɗin can, sai mu copy ɗinsa, gashi kamar haka. Za mu yi copy ɗinsa bakin wato nan full process ɗin nan, za mu yi copy ɗin iya wannan, sai mu bar daga image prompt ɗin nan. To yanzu sai mu shiga cikin ChatGPT ɗin mu kamar yadda ake gani. Za mu shiga cikin ChatGPT, gashi kamar yadda muke gani. Sai mu shigo nan wurin, sai mu yi pasting kamar yadda kuke gani. Da zarar ka yi pasting, sai kawai ka samu ka danna wannan alamar arrow ɗin. Yawwa, to daga nan zai baka ideas guda 10 Wanda za ka yi waɗannan da su. Idan ma fiye da 10 ka sa a wannan wurin da muka kuka na sa 10, to zai baka dai, kai kuma sai ka zaɓa. To yanzu bayan ya baka wannan wurin da kamar yadda kake gani, to abu na gaba sai mu koma mu kwafo wannan prompt na biyun namu. Gashi nan, wannan da aka rubuta create nan x nan a cikin bracket scene by scene ɗin, mu danna copy ɗinsa. So wanda gashi nan anan shi ma idan mun lura shi ne dai, gashi nan create, nan kuma scene ɗin da kake so ya baka, adadin scene ɗin da kake so ya baka. To ya danganta, tunda abin na free zaka yi, kada dai scene ɗin ya wuce kamar 20 ko kuma 20 ma yayi yawa, kada ya wuce kamar 10 misali, za ka iya sa 10 haka, sai ka sa a nan wurin. So nan kuma nan za ka sa adadin scene ɗin da kake so da zai baka, amma tunda kada bidiyon ya tsayi, bari mu sa 5 ma misali, ba mu scene guda biyar, iya guda biyar ma isa. Amma idan mutum zai yi, wasu ana sa guda 10 ma ko fiye da wasu 100 ma ake sawa, saboda ya danganta da yanayin yadda kake son tsawon bidiyon naka. Idan ka sa guda 100, to kuma za mu yi amfani da Grok ne, shi kuma Grok kun san saka shida yake bayarwa. To sai ka lissafa ka ga kowane hoto zai zama ma shi bidiyo na sakan 6, guda 100 nawa su baka? Za su baka kusan minti 30 ko minti 20 da wani abin ko minti 10 wani abin da a taƙaice. To kaga idan kana son minti 20 na haɗa bidiyon, to a nan dai za ka rubuta adadin da kake so. Amma ni yanzu saboda nuna muku zan yi, ba dole na yi full yanda zan ɗora shi ko a YouTube ko wani abin ba kai tsaye, saboda muku misali ne. To zan sa biyar saboda kada bidiyon ya tsayi, kuma kada tunda Grok ɗin suna da limit su ma, idan kai creating wasu hotuna ko bidiyo masu yawa ya sun tsayar da kai, sai dai ka sauya Gmail. So nan sai ka sa topic in create, sai ka sa 5 topic in misali, ko 10 ko 100 da sauransu. Nan kuma nan wurin inda aka rubuta proceed of topic number, nan aka sa wannan x ɗin. To shi kuma a nan wurin topic ɗin da aka baka wanda ka zaɓa shi zaka sa numbers a nan na cikin Chat GPT kenan. Yanzu idan muka dawo, gashi nan topic number 1, number 2, number 3, number kaza. To wanda ka zaɓa a ciki shi zaka sa number tas a nan. Saboda haka yanzu a nan bari mu ga wanne za mu yi amfani da shi ne a nan dai duka kowanne. Bari mu ɗan duba. Yawwa, wanda ake yi wannan, bari mu sa 4 ɗin nan. To sai ka sa number topic ɗin naka, sai mu sa 4. Gashi mun sa 4. To yanzu sai mu copy duka wannan prompt ɗin. Kun ga daga can da ɗauko ya kai tsaye da ɗan zuba a nan saboda mar gyara ne, ba wai kai tsaye zaka zuba a cikin ChatGPT ɗin ba, sai ka mar gyara. To yanzu gashi sai mu danna copy. Daga nan sai mu dawo cikin ChatGPT ɗin mu, sai mu zuba masa wannan prompt ɗin kamar haka, sai mu danna alamar arrow ɗin nan. To sai ka ɗan jira kaɗan. To daga nan zai ƙirƙira ma wato prompt wanda za ka yi amfani da shi guda wato biyar, wanda za ka samar da wannan wato bidiyoyin kenan. Saboda haka ga su nan ya ƙirƙira mana su kamar yadda muke gani. Kun ga scene na farko nan, gashi nan scene number 1 gashi nan, ga kuma scene number 2, ga scene number 3 gashi nan yana bamu scene number 4, dan da scene guda biyar muka rubuta. Scene number 5 gashi nan, kun gan shi nan. To yanzu abin da za mu yi na gaba, sai mu zo nan wurin, mu zo scene na farko kenan, sai mu yi copy ɗinsa. Gashi nan, za ka fara daga wannan factory ɗin nan ne in ka ga dama misali. Gashi za ka zo nan wurin, za ka zo nan wurin kamar yadda kuke gani, sai ka yi copy wannan na farkon. Gashi nan, sai ka yi copy ɗinsa. Scene number 1, wannan na farkon, sai ka zo na sai ka yi copy ɗinsa. Bayan ka yi copy ɗinsa, yawwa, yanzu abu na gaba sai ka taho wato ko kuma za duka ma direct za ka yi copy tun daga nan, tun daga kan wannan factory ɗin nan, sai ka zo nan wurin sai ka yi copy complete, sai ka yi copy. Gashi nan. Yanzu sai mu dawo mu shiga cikin browser mu, sai mu rubuta ImageFX ko Flow dai, duka da yana generating hoto free a cikin su. To daga nan zai buɗe maka nan wurin, sai ka zo setting ɗin nan. Idan ka zo setting ɗin nan, sai ka duba ka zaɓi size ɗin da kake so, idan landscape ne, idan portrait ne. To shikenan. Bayan ka gama zaɓa, sai ka zo wato wannan wurin da ka ga rubutun nan, sai ka yi paste wannan prompt ɗin da ka kwafo a ChatGPT, sai ka danna wannan wurin. Yawwa, kana dannawa sai ka ɗan jira kaɗan. Idan ka jira, yawwa, zai baka wato wannan hoton kenan. Kun ga ma'aikata ce ga ta nan.
To, shi wannan hotuna kusan guda huɗu yake bayarwa, sai ka zaɓi wanda kake so. Ga nan misali, duka dai hoto ɗaya ne, amma kuma ya danganta da yanayin yanda yake, ya ka zaɓa. Misali wannan yayi, to sai mu ɗauke shi, sai mu danna download. Gashi nan hoton mu zai gama ne yi mana download. Dan idan muka danna nan, kenan hoton mu yayi download, gashi can. To, sai mu koma cikin ChatGPT, sai mu ƙara kwafa prompt scene na biyu kenan. Gashi nan scene na biyu, sai mu ɗauko shi kamar haka. Scene na biyu, sai mu je mu yi wannan flow ɗin ko wato ImageFX, sai mu pasting, sai mu ƙara generating, sai mu ƙara generating. Gashi nan. So yanzu gashi nan za mu yi generating ɗinsa. Gashi nan mun hoto na biyu kenan ko. To, sai ka zaɓa a ciki wanda yi maka kyau, sai ka ɗauko shi. So gashi nan mun ɗauko hoto na biyu, sai mu ƙara koma, sai mu ɗauko hoto na uku. Ga hoto na uku nan, scene na uku kenan, shi ma sai mu kwafo shi. Idan scene ɗin da ka rubuta a wajen sa prompt ɗin ya fi ma haka, to ya danganta in ko guda nawa ka yi, duka ka ɗauko su one by one, ka zo nan ka yi generating hotuna. Na haka yanzu gashi nan dai muna ta generating hotuna, sai mu ɗauko shi. Gashi nan shi ma mu ɗauko. Yawwa, sai mu ƙara koma scene na huɗu, shi ma gashi nan, sai mu ɗauko shi. Idan kun lura, wannan kamar na irin yadda ake yin chocolate ne haka. To gashi nan duka dai, sai mu pasting, sai mu ɗauko shi. Shi ma za su ba mu hoton, sai mu ɗauko. Yawwa, kun ga gashi mun ɗauko shi, ka zaɓa. Ba ai dole he guda ɗayan ba, kowanne ma za ka iya zaɓa. Sai mu ƙara komawa, mu je mu ɗauko hoto na ƙarshe, scene na ƙarshe kenan, na biyar, tunda scene guda biyar muka buƙata kawai. Sai mu danna, gashi kamar yadda kuke gani. Sai mu zo sai mu yi pasting ɗinsa kamar haka, sai mu wato danna download in ya gama kenan. Da haka yanzu bari mu jira ya gama. Yawwa, to kun ga gashi shi ma kala kala ne, za ka zaɓi wanda kake so. Ina misali ka zaɓa. Yawwa, yanzu mun kammala ƙirƙirar hotuna. Sai abu na gaba, sai mu je mu ɗauko Grok ɗinmu. Idan kuma muna da ita already, sai mu buɗe ta Grok, mu buɗe Grok kamar haka. Idan muka shigo Grok ɗin, sai mu zaɓi wannan wajen ɓangaren bidiyo ɗin nan, sai mu yi gado mu saita, wato mu zaɓi size ɗin da muke so. Gashi nan sakan 6 ne dama, gashi nan, sai mu zaɓe shi. So sai mu dawo nan, dama already mun zaɓi bidiyo. Nan kuma sai mu ɗauko, mu danna, sai mu ɗauko hoton mu wanda muka fara creating, sai mu danna. Daga nan sai mu zo sai mu sa wato wannan link ɗin, ko mu ce wannan prompt ɗin da muka yi copy, prompt na farko kenan, scene one kenan. Sai mu danna wannan wurin da aka yi arrow ɗin nan. Daga nan idan mun danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Daga nan zai fara mana generating video. Kun ga kenan zai fara counting daga 1 zai je 100. To haka haka zaka bi duk kai generating waɗannan hotunan, ya kamar da su bidiyo. Guda biyar ne kenan, ko kuma ya danganta da yanayin yadda kuka sa. So yanzu za mu ɗan tsayar da bidiyon har sai mun kammala duka, sannan mu ci gaba, saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Amma duk ina fatan kun gane haka. Duka wannan hanyar za ku bi one by one hoton nan. Kowane hoto idan kuka ɗauko, sai ku ɗauko prompt ɗinsa ya ku sa masa, sai ya zama muku da shi bidiyo, sai ku yi download ɗinsa. Yanzu bari wannan ya kammala. Kun ga gashi nan, yanzu wannan ya zama bidiyo already. Sai mu danna wannan wurin da aka rubuta wannan alamar download ɗin, sai mu danna shi. Gashi kamar yadda kuke gani. Da zarar ka danna, zai baka dama ya yi download, zai yi downloading akan wayar ka kenan, wanda idan ka dawo gallery za ka gan shi. Yanzu sai mu koma, sai mu ɗauko prompt na biyu, prompt ɗinmu na biyu a cikin ChatGPT. Gashi nan, sai mu ɗauko shi, prompt na biyu gashi na scene 2 kenan, sai mu ɗauko shi, gashi kamar haka. Ba mun ɗauko, sai mu ƙara koma Grok ɗin, sai mu shiga wajen image to video ɗin nan. Already dama mun yi download na farko. Sai mu shiga image to video, gashi nan, sai mu zaɓi hoto na biyu. Da zarar mun zaɓa kenan, yi wancan na farko mun gama da shi kenan. So bari mu ɗan yi back. Yawwa, sai mu ƙara taɓawa, sai mu ɗauko hoto na biyun dai. Ga hoto na biyu, sai mu danna. Da mun danna, sai mu zuba mara wannan prompt ɗin nasa nan, sai mu zaɓi wannan wurin. Shi ma zai fara, zai yi Zai counting daga 1 to 100. In ya gama haka, za ka yi har guda biyar ɗin kenan, ko kuma har guda adadin da kake da shi idan ba guda biyar kai ba. Amma mu yanzu guda biyar muka yi. Da haka yanzu zan tsayar da bidiyon har sai ya kammala, kamar yadda na faɗa tun a farko, saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Ga prompt ɗin na ƙarshe, mun riga da mun gama generating bidiyo. Yanzu abu na gaba, sai mu fito, sai mu shiga cikin wato ko CapCut ko wani abu dai da kake editing da shi, ko KineMaster da sauransu. Za mu yi amfani da CapCut. Sai ka buɗe ta kamar yadda kake gani, sai mu shiga new project. Gashi nan new project. Sai ka shiga new project. Bayan ka shiga new project, sai ka zo sai ka zaɓo dukkanin bidiyon da kai generating. Ga su nan, misali 1, guda biyar ne, 2, 1, 2, ok, ga 1 ɗin kenan, ga 1, ga shi nan, ga 2, yawa, ga 3, sannan ga 4, ga kuma 5. So sai ka danna, sai mu zaɓe su kamar haka. Bidiyon mu za su fito kamar yadda muke gani a nan wurin. So gashi nan yanzu bidiyon mu sun fito, wanda idan muka yi playing ɗin su masu kamar yadda kuke gani, zai yi playing kamar yadda kuke ga. So amma yawa, abu na gaba kuma akwai wannan wajen da yake dan bada gap tsakanin bidiyo da bidiyo. Sai ka taɓa wajen. In ka taɓa, akwai wani alama mai suna mix. In ba gani bai, kai search ɗinsa, ya kai search mix. Da shi ake dan sa a ta yadda bidiyon zai zama kamar duka lokaci ɗaya ka ɗauke shi. Misali mix. Bayan mun sa mix, gashi nan a nan, sai mu zaɓe shi a kai kamar haka. Kenan mun zaɓe shi. Yawwa, mun zaɓe shi. Sai mu zo nan ma, shi ma sai mu shiga, mu ɗora masa wannan mix ɗin. Ima da idan ba mu ga again, sai mu yi search. Yawwa, ga mix nan, mun ɗauki mix. Yawwa, sai mu zo har duka dai hotunan gaba ki ɗaya za mu sa musu wannan ɗan tsakanin hotunan nan, za mu sa musu mix ɗin nan, wanda shine zai ƙara inganta bidiyon ya zama kamar duka lokaci ɗaya aka yi su, ba wani ɗan tazara da zai na bayarwa. Yawwa, nan za ka samar hakan. Yawwa, ga shi duka da mun ban sa musu mix ɗin nan. To sai mu zo alamar ƙarshen nan, akwai wata alama ta watermark, sai ka cire ta. Yanzu idan kai playing bidiyon ka daga nan, bari ku ga. Gashi nan, kun ga tun daga kan a kawo kayayyaki daga ma'aikata, ɗauka a sasa inji, a yi waye, ga su nan dai duka za ku ga. To ya danganta, wannan kuma gabaki ɗaya sakan 36 ya bamu. So idan ya danganta da yanayin tsawon bidiyon da ka sa, zai iya fin haka ma idan bidiyon naka tsayin nasu yana da wannan, suna da yawa hotunan kai, za ka iya haɗa na adadin yadda kake so, haka za ka yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani kenan har zuwa ƙarshe dai, gashi nan. To shine yadda ake haɗa irin waɗannan bidiyoyin. So abu na gaba, yadda aka yi save. Yadda aka yi save ɗin, za ka zo nan wannan wajen HD Ultra ɗin nan ne, sai ka shiga wurin, sai ka duba size ɗin da kake so ka yi. Misali mai da shi haka, sai ka danna export. Kenan kana danna export, zai kammala exporting kamar yadda muke gani kamar haka. Yanzu gashi nan ya gama exporting. Yawwa, to shi kenan, sai mu wato danna done, zai dawo kan wayar mu. Sai abu na gaba, prompt na gaba. Bari mu koma cikin note ɗin nan. Shi wannan prompt ɗin shi kuma na ƙarshe na thumbnail ɗin nan, na haɗa thumbnail ne kamar wanda za su yi amfani da YouTube. Kun ga ana sa thumbnail, to da wannan za ka yi amfani. Shi kuma kawai za ka ɗauki wato wannan ne image prompt ɗin, ai thumbnail prompt ɗin nan, sai ka ɗauka. Akwai wajen topic, wannan wurin da aka sa topic selected ɗin nan, sai ka je ka kwafo topic ɗinka wanda ka yi a kansa. Kun ga topic na huɗu dama muka yi amfani da shi. Sai mu dawo cikin ChatGPT mu duba ne topic na huɗu a cikin list ɗin nan da aka bamu. Topic na huɗu za mu ɗauka. Gashi nan, wannan shine topic na huɗu, gashi. Sai mu yi copy ɗinsa, sai mu dawo cikin thumbnail ɗin nan, wannan mai thumbnail ɗin, wajen wanda aka rubuta topic I selected, sai mu goge I selected ɗin, mu sa topic namu, sai mu yi copy ɗinsa. Idan muka yi copy ɗinsa, sai mu tafi cikin ChatGPT ɗin, sai mu ƙara bashi wannan ɗin, sai mu bashi wannan prompt ɗin.
Wannan fa ga wanda suke da YouTube. Ga wanda kuma a Facebook za su ɗora, kun ga ba ruwan sai da creating wani wannan wani thumbnail, kawai kai tsaye za ka ɗora bidiyon ka ne yanda yake ma. In ma kuma za ka yi haɗa thumbnail da kanka ma, ba dole ka amfani da wannan ba. Yanzu ga ya bamu prompt na thumbnail, da haka sai mu yi copy ɗinsa kamar haka. Idan a YouTube kenan za mu ɗora, sai mu yi copy ɗinsa duka complete, sai mu dawo mu shiga cikin Image FX ɗin, sai mu zo sai mu zuba shi a ciki kamar yadda kuke gani. Da mun zuba, zai bamu thumbnail na shi wannan topic ɗin, sai mu zaɓa, sai mu yi download ɗinsa kenan ka haɗa. Idan a YouTube za ka ɗora, sai ka ɗora. Idan a Facebook ne, idan a TikTok ne da sauransu. To kun ga thumbnail ɗin gashi nan, za ka zaɓi wanda kake so. Sannan sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi download ɗinsa. To wannan shine da ake haɗa waɗannan bidiyoyi na industry factory viral video waɗanda kuma suke tafiya viral. Da haka dai, amma suna buƙatar jajircewa gaskiya, ba wai kana yin ɗaya biyu zai tafi ba, dole ka ci gaba da yi yanda ya kamata. To wannan shine, kada a manta a yi sharing, a yi liking, a yi sharing domin wasu masu amfana. Na gode.